Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami. Wanda yake zuwa muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Fasila ta ce, kunyata kike ji sista? Ki daina jin kunyata, ki manta komi. Ina son ki sosai, kar wannan abin ya zama silar ɓoye-ɓoye tsakaninmu. Mansura ta jijjiga kai, Fasila ta ce ki tashi ki je ki yi wanka ki kwanta. Kar ki sake ki hana kanki bacci, kin ji ko? Ta miƙe tsaye, wayarta da ke kan cinyarta ta faɗi. Ta zaro ido, kwata-kwata ta manta abin da ya kawo ta wurin. Cikin sauri ta ɗauki wayar tana addu'ar Allah ya sa Fahad bai ji maganganunsu ba. Ba tana dubawa ta ga har lokacin yana kan wayar, wanda hakan na nufin yana ji kenan. Tashin hankali gabanta ya yi mummunar bugawa. Ta yi sauri ta latse kiran ta nufi ɗayan bedroom ɗin da tun kafin ta shiga wani kiran na Fahad ya kuma shigowa. Masturbation wato istimna'i ya zama ruwan dare a cikin al'umma. Ba ga mata ba, ba ga maza ba, ba ga matan aure ba, ba ga 'yan mata da zawarawa ba. Kai dai ba za ka taɓa shaidar mutum ba. Tunda dole ko da kuna kwana a makwanci ɗaya ba komai nasa ka sani ba. Kuma na san dai ba za ka bi shi toilet ba ku yi wanka tare. 'Yan mata da yawa su suka yi disvirgin kansu, matan aure da dama ba sa gamsuwa da mazajensu, sun faɗa harkar istimna'i kuma sun san illar shi. To mu ji tsoron Allah dai, mu san yana ganin mu a duk inda muke, kuma yana son masu jin tsoronsa da masu kiyayewa saboda taƙwa. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, inna Allaha ma'al muttaqin. Ya ayyuhallazina amanu taqillaha la'allakum turhamun. Ittaqillaha la'allakum tuflihun. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya ta kiran mu da mu ji tsoronsa, kuma ya faɗa mana idan mun ji tsoronsa zai ba mu mafita a cikin al'amuranmu. Allah ka ƙara mana tsoronka, amin. Manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron Allah kamar kuna ganin shi, idan ku ba kwa ganin shi to shi yana ganin ku. Bukhari da Muslim. Kamar kar ta ɗauka ta yi ta maza ta ɗauka ta kara a kunne. Cikin faɗa ya ce, wa ya ce ki mata ƙarya? Ke za ki iya dawo mata da virginity ɗinta ne? Murya sanyaye ta ce, in mutum na aikata laifi, ka yi iyakar ƙoƙarinka wurin dawo da shi kan hanya. Yanzu idan na ce mata ba za ta dawo daidai ba, za ta shiga tashin hankali sosai. Maybe ma shaiɗan ya ƙara ingiza ta ta ci gaba. Amma yanzu na san za ta yi ƙoƙarin bari, kuma hankalinta zai kwanta. Fahad ya ja dogon tsaki zuciyarsa na zafi, ba za ka taɓa gane yadda yake ji ba, sai wanda ya taɓa samun ɗan uwanshi a cikin mugun hali. Ya ce ta tayar da hankalin nata mana, ki kai mata wayar, bari na dawo, za ta ci ubanta ne. Fasila ta ce a'a please, kar ka mata maganar, daga ni sai ita muka yi maganar. Ba zan ji daɗi ba kuma za ka sa ta cikin zulumi. Ka bar ta please. Ya ƙara jan tsaki ya ce dukkansu aure za a yi musu, kowa ya huta. Fasila ta ce sai dai Safiya da ita ɗin, amma Salma ba ta isa aure ba. Duka fa yanzu take SS1. Ya ce har ita ɗin ai ta fara menses, da an mata aure I'm very sure ba za ta yi shekara ba za ta haihu. Fasila ta ɗan yi dariya ta ce to ai ba su da mazajen sai yaya? Ya ce nan da ɗan lokaci duk zan samar musu. Masu baƙin jini kawai. Fasila ta ƙara yin dariya ta ce don Allah kar ka yi haka, auren dole ba ƙaramin illa gare shi ba, bai da wata fa'ida, barin shi shine mafi a'ala. Mata nawa ne suke bin maza da aurensu saboda ba su san mazajensu ba? Ni nan shaida ce. Nawa ne suke guduwa su bar auren? Nawa ne suka kashe mazan, wasu har su tsufa? Ƙiyayyar na nan. Wasu sun faɗa lesbian da sauransu. Ka sani, ba fa taimaka musu ne za ka yi ba, tilasta su su auri wanda ba shi ne zaɓin zuciyarsu ba. Ko ita lady in ba ta son wannan ɗin a bar ta har ta samu wani. Ka ga dai yanzu istimna'i ne kawai, nan gaba ko abin zai wuce haka. Ka bi a sannu a hankali, kar ka yi gaggawa. Ya ce to na ji malama, amma ki ba ta shawara ta so shi ta rufa wa kanta asiri. Fasilat ta ce kar ka samu damuwa, insha Allahu za ta amince. Ya ce alright, bari na bar ki ki yi bacci, sai da safe. Ki shafa man kanki princess. Ta ce I will do as you said.
Take care. Ta yi ma wayar kiss ta kashe, ta ja doguwar ajiyar zuciya, ba ta yi tunanin zai yi sauƙi haka ba. Ta kai hannu ta taɓa wuyanta, rau yake da zafi, har yanzu ta kasa faɗa mishi. Ba ta jin daɗi saboda kar ta ɗaga mai hankali. Ta sha PCM ta shiga toilet, sai dai ta yi alwala da ruwan ɗumi. Ta dawo ta shige bargo tana maƙyarƙyata. Fahad ya daɗe yana ta nazari akan abin da suka tattauna da Fasilat. Sai tunanin Mansura yake. Fuskarta she look decent amma tana aikata aika-aika. Sai da ya fara biyawa ya yo musu take away sannan ya nufo gida. Ya riga ya san Aisha tana can tana riskar kuka. Yana shiga gidan, bedroom ɗinsu ya nufa, tana zaune kan prayer mat, tun da ta gama sallah take gun zaune. Kanta a jikin gado ta kwantar da shi tana ta hawaye. Ya je ya ɗaura ledar hannun shi saman kafet ɗin da take, ba tare da ya sauya kaya ba ya haye kan bed. Ya kwanta rubda ciki yana jin takaicin Aisha, saboda shi a nashi ganin yana ƙoƙari sosai da zai fiddo duk wata maitar shi a kan Fasilat. Da sai zuciyarta ta yi blasting. Ba ta san yaya yake jin wutar son Fasilat ba, kullum ƙara ruruwa take a zuciyar shi. Ita kyakkyawa ce, ta ko'ina ta haɗu. Aisha ta yi shiru ta ƙura wa ledar gabanta ido. Tana jin ƙarin takaici, yau ko ɗan haƙurin da yake ba ta ba za ta samu ba. Ta ƙara hawa sosai ta yi zaune ta ƙi tashi wasa-wasa har ƙarfe 11:30, amma bai tashi ba kuma bai yi shirin bacci ba, kuma da alamu ba bacci yake ba. Ta fara ba wa zuciyarta haƙuri, ki daure Aisha, ki tashi ki je ki ba shi haƙuri, mijinki ne fa, masoyinki, ko za ki bar shi ya kwana a cikin baƙin ciki? Ta tashi jiki a sanyaye ta cire hijabin jikinta ta ɗauke daddumar ta fita kicin. Few minutes ta dawo da plate da spoon da fork ta zo ta ajiye, ta buɗe fridge. Ta ɗauko ruwa ta dawo ta zo ta zauna gefen gado ta ɗora hannu a saman shi. Murya a sanyaye ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri da ni please. Na san ina da kishi amma ina ƙoƙari wurin danne shi. Ka yi haƙuri a kan abin da na yi ɗazun, insha Allahu ba zan sake ba. But ka tausaya min yaya, ka rage wani abun. Wallahi ina jin matuƙar ciwo a zuciyata." Ya yi shiru bai ce mata uffam ba, ko motsi ma bai ba, idanun shi a lumshe. Ta kwanta kanshi ta ce, "I'm sorry, ba zan sake ba, I promise you." Murya dishe ya kira sunanta, "Aisha, tashi a jikina, kar ki ƙara taɓa min jiki ni ma." Ta tashi zaune ta zaro ido cike da mamaki, yaushe yayanta ya fara zuciya da abin. Ta fara hawaye ta riƙo hannun shi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da ni, ba zan jura ba." Ba tare da ya damu ba ya ce, "Leave me alone please." Ta ƙi sakin hannun ba tare da ta tashi ba ta ce, "Please yaya, farin cikinka shi ne nawa. Ka yi haƙuri ka tashi, wallahi ba zan iya bacci ba a wannan halin." Ya tashi zaune yana kallon ta ya ce, "Ba kya son farin ciki na Aisha. Da kina son farin ciki na da kin so Fasilat. She is my happiness, ina son ta sosai. Ke kuma ba wacce kika tsana sai ita. Is she not my wife? Don me ba zan yi waya da ita ba? Tell me for how many times nake hugging, kissing, feeding naki in front of her amma take haƙuri. Ita ba ta da kishi ne ko me?" Aisha hawaye suka ci gaba da kwararowa a fuskarta. Wai Fasilat ce farin cikinsa. Duk soyayyar da ta nuna mishi na tsawon lokaci, amma lokaci ɗaya ya manta da ita. Zuciyarta na tafasa ta ce ka daina yi. Zuciyarta na tafasa ta ce, "Ka daina yi min komai a gaba. Ka daina yi min komai a gabanta while ni ma ka daina mata a gabana. Kuma in ita za ta iya haƙura ni ba zan iya ba. Kuma da ita ce a matsayina da abin da za ta yi sai ya fi haka." Hawaye masu zafi na ci gaba da zubowa ta ce mai, "Na gode sosai yaya da irin wannan soyayyar da kake min. A yanzun ina fata a nan gaba ba za ka manta ni ba. Ka manta duk soyayyar da na nuna maka. Na tsani duk wata mace saboda ita hasken rayuwata ce. Saboda kai hasken rayuwata ce." Ta sauka daga kan bed ɗin ta fita a ɗakin tana kuka, ta koma ɗayan bedroom ɗin ta zauna kan kujera. Ta ci gaba da kuka hannunta dafe da zuciyarta da ke ciwo ta ko'ina. Fahad ya yi kasake yana tunanin maganar da ya gaya mata. He felt very bad. Aisha ba ta cancanci haka a gunshi ba. Ta so shi, ta mishi biyayya matuƙa. Bai kamata so da ɓacin rai ya rufe mai ido ba, ya furta mata waɗannan kalaman ba. Ya ja tsaki ya tashi ya bi ta tana ta rizgar kuka. Ya shiga, yana tsaye ya jawo ta ya rungume yana jin tausayinta sosai. Ya ƙanƙame ta ƙamƙam. Aisha tana kuka ta ce, "I love you yaya. Son ka a jinina yake.
Da shi na taso tun yarinta. Please ka min ko da ɗigon wanda nake maka ne kafin na mu. Ya rufe mata baki yana faɗin, ya isa. Ni ma ina son ki sosai matata, ki yi haƙuri. Duk abin da nake faɗa daga cikin zuciyata yake fitowa. Bakina ne kawai ya furta amma ba daga zuci ba ne. Ke ce masoyiyata, ke ce na fara so kuma I value the love you. Ki daina kiran mutuwa, idan kika mutu ni in yaya? Ta ci gaba da kuka ta ce, Ta ci gaba da kuka ta ce, ta san ba zai mata ƙarya ba, ko da bai faɗa a fili ba maganar shi haka take. Ya ɗago ta daga jikin shi yana kallon fuskarta ya ce, I love you so badly, ke ce bugun zuciyata. Aisha, ke zuciyata ce. Ya sake ta ya kneeling ƙasa da fuskar tausayi ya ce, I'm very sorry da dukkan abubuwan da na yi miki. Please ki yafe min matata. Ta silale ƙasa ta rungume shi tana ci gaba da kuka tana kai mishi kiss ta ko'ina. Sannan ta ƙara rungume shi, wani abu ya ji yana zubo mai a gefen ido, bai san meye ba. Ya sa hannu ya lakato ya duba ya ga hawaye ne, ya lumshe ido ya buɗe. Wani ɓarin na zuciyar shi yana son Fasila sosai amma kuma yana son Aisha ita ma. Ya ƙara matse ta yana faɗin, sorry. Bayan wasu mintoci ta yi shiru tana ajiyar zuciya, ya ɗago ta ya ma fuskar ta kiss, ya ɗauke ta just like baby ya fita da ita. A bedroom ya ajiye ta a kan bed, ya buɗe take away ɗin da ya siyo, ya hau kan gadon ya fara bata a baki. Ta riƙa karɓa tana taunawa. Tana cikin taunawa ya shafo gashinta a hannun shi na kanta. Ta kalle shi ya ce, I love you my heartbeat. Ta ɗan yi ƙaramin murmushi ta ɗauki spoon ta kai bakin shi, ya buɗe baki yana ta kallon ta. Ta zuba mishi abinci a ciki, ya lumshe ido har da sauke ajiyar zuciya. Ta ƙura ma beautiful face ɗin shi ido. Ta kai baki wajen gefen cheek ɗin shi ta yi mai kiss. A haka suka gama cin abincin ya ɗauke ta suka tafi toilet suka yi wanka cike da love. Shi ya jawo mata wata pink rigar barci ya sa mata, ya sa nashi sleeping dress, sannan suka kwanta ya jawo ta ya ɗora ta saman cikin shi. Ba daɗewa ta yi bacci tana ta ajiyar zuciya. Hannun shi a zagaye da ita, ya ɗora ɗayan ya zagaye ta, ya rintse ido. Har cikin dare Fasilat ba ta yi barci ba, har cikin ƙasusuwanta take jin zafi. Haka ta yi kwance tana ta istighfari. Da asuba zazzaɓin ya sauka sai kuma zuciyarta da ta yi ta tashi. Ta shiga toilet ta yi ta amai ba tsayawa, ta galabaita sosai. Ta samu ta watsa ruwa don ta ji ƙarfin jikinta, ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Ta yi kwance kan kafet, ta kasa tashi ta tayar da su Mansura, ba shiri bacci ya ɗauke ta. Har Mansura ta tashi ta yi sallah tana ganin ta kwance, ta san ba ta jin daɗi, ta wuce kicin yi musu breakfast. Sai 8 ta farka, ta buɗe ido ta ga haske tangararan. Ta tashi tana jin yunwa ta fita ƙasa da nufin shiga kicin, ko step bata gama sauka ba ta zauna. Ta dafe kai cikin muryar wahala ta ringa ƙwalawa Lady kira. Mansura, Mansura. Mansura ta fito daga kicin da sauri tana amsa kiran Fasila, ta miƙa mata hannu ta ce, taimaka min ki kai ni ɗaki. Juwa nake ji. Cikin tausayinta Mansura ta kama ta ta tashi ta kwantar da kai kan kafaɗar Mansura. Idonta a rufe. Suka hau sama har kan bed, ta samu ta haye kan bed ɗin ta kwanta. Mansura ta ce, sannu anty, Allah ya baki lafiya, bari na kira Umma na faɗa mata ta turo family doctor namu. Fasila ta ce, kar ki faɗa mata, an jima kaɗan zan warke, duk kwanakin nan haka nake. Amma da rana ana ɗan samun sauƙi. Mansura ta ce, don Allah anty ki bari in kira ta, kar wani abu ya same ki. Jikinki fa da zafi sosai. Fasila ta ce, zan warke, ina Amira, ki tada ta haka nan. Mansura ta ce, to amma anty ai ba a wasa da lafiya, ni zan kira yaya na faɗa mishi. Fasila ta dafe kai ta ce, kin cika kafiya. Na ce ki bar shi, shi ma hankalin shi tashi zai yi idan ya ji, kuma ba wani ciwo ne sosai ba. Mansura ta juya ta nufi ɗayan bedroom ɗin ta samu Amira ta fito wanka ta wuce kicin. Ta ida aikinta tana jin ba daɗi. Tana gamawa ta koma ɗakin Fasila tambayar ta ko za ta iya cin spaghetti. Kwance ta samu Fasila ta rufe da bargo tana ta ƙyarma, abin ya ba wa Lady tsoro yadda ta ga tana maƙyarƙyata. Kafin ta yi magana wayar Fasila ta fara ringing karo na huɗu. Mansura ta je ta ɗauka ganin Fahad ne.
Murya sanye ya ce, "Honey, yau ko gaisuwar safe babu kuma ina kira an ƙi ɗagawa." Da sauri bakin Lady na in'ina ta ce, "Yaya, anty fa ba ta da lafiya tun kwana 3 da suka wuce. Take rashin lafiya, ta ƙi bari a faɗa wa kowa. Jiya amai ta wuni, yau kuma ga ta nan kamar ma ba ta cikin hayyacinta. Zazzaɓi ya rufe ta." Hankali tashe yana jin kamar ya buɗe ido ya gan shi kusa da ita. Ya ce, "You are very stupid. Sai ki yi shiru, me ye amfanin ki ne? Wallahi in wani abu ya same ta sai jikinki ya gaya miki, nonsense." Kit ya katse kiran, hannu na rawa ya latso lambar Mary ya danna mata kira. Ringing uku ta ɗauka ta kara a kunne. Bai jira gaisuwar da take mai ba ya ce, "Please go to my home, matata ba ta da lafiya ni kuma ba na gari. Kuma ban san abin da ke damunta ba, ki taimaka ki je ki duba min ita. Ki yi iya bakin ƙoƙarinki." Dr. Mary ta ce, "Okay, kar ka samu damuwa, yanzun zan je. Za ta samu lafiya." Ta katse kiran tana ma hospital ta fito. Ta katse kiran tana ma hospital ta fito ta taho gidan. Mansura ce ta buɗe mata ta shiga ciki tana ta sauri, suna shiga ta yaye duvet ɗin da Fasilat ta rufa. Ta fara gwada ta, jikinta ya yi zafi sosai. Ta kalli Mansura da ke tsaye ta ce, "Sister, ki samo ruwa da small towel ki zo kina shafa mata a jiki." Mansura ta juya ta shiga toilet. Mary ta duba tafin hannunta ta buɗe idonta ta duba, ta ɗibi jininta sannan ta yi mata allurai ta tashi ta fita. Ta koma hospital don yin test ɗin jinin da kuma siyo wa Fasilat drugs. Mansura ta ɗebo ruwan ta zo tana shafawa Fasilat. Amira ta zauna ta haɗe kai da gwiwa. Tana kuka sai dai Mansura ta yi ta rarrashinta. A can Japan, Fahad na gama waya da Mary hankali tashe jikin shi na ɓari. Ya kira deputy nashi, bayan ya ɗauka ya faɗa mai yana da patient, matar shi ba ta da lafiya. She is seriously ill. Dole zai dawo Najeriya ya duba ta, ya ga condition ɗin nata. Saura kwana 4 shi ya zo ya recovering aikin. Ba don Mustapha ya so ba ya amsa mai. Sai da ya fara kiran ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgi ya faɗa mai akwai jirgin da zai tashi ƙarfe 5 na yamma. Sannan Fahad ya ja mota. Sai ya shiga da sauri. Aisha ta tashi tsaye tana kallon shi ganin duk baya cikin nutsuwar shi. Ta ce, "Yaya, lafiya dai ko?" Ya yamutsa fuska ya ce, "Fasilat ce ba ta da lafiya sosai. To na riga na sa a yi mana booking, yau za mu koma Najeriya." Aisha ta zaro ido ta ce, "Aikin fa?" Ya harare ta ya ce, "Ana miki maganar lafiya wa ke ta aiki? Bari na je na shirya mana kaya." Ya juya ya shige bedroom ya fara musu packing. Aisha ta koma ta yi zamanta ta turo baki gaba. Ta ce, "Ɗan rainin hankali. Macen da jiya tana nan tana zuba maka iskanci. Yau kuma a ce ba ta da lafiya duk ka bi ka ruɗe kamar an ce maka ta mutu." Ta ja tsaki ta yi ta zantuttuka ita kaɗai. Fahad na cikin haɗa kaya wayar shi ta fara ringing. Ya ɗauka da sauri ganin Mary ce. Cikin farin ciki ta ce, "Congratulations sir, your wife. Congratulations sir, matarka tana da ciki na wata 1." Kwata-kwata shi bai yi tsammanin haka ba, kwata-kwata one month ai one month ma kwanakin aurensu. Gaskiya shi ya tsani ciki saboda yana hana shi jin daɗin rayuwa. Amma kuma ya yi farin ciki da gimbiyar shi za ta haihu nan da wata 8. Ya yi murmushi ya ce, "Thank you doctor, kina da tukuici mai kyau, ina fatan tana cikin lafiya." Mary ta ce, "Za ta samu lafiya soon. Tana da white fever amma ba ta buƙatar a sa mata jini. Zan kai mata wasu drugs yanzu. Insha Allahu za su taimaka mata sosai. But sai dai haƙuri shigar ƙaramin ciki." Jin ta ce jini hankalin shi ya ƙara tashi ya ce, "Okay, thank you, but ki ci gaba da kula min da ita. Ni ma yanzu ina hanya." Mary ta ce, "Zan yi ƙoƙari insha Allah." Ya ce, "Thank you," ya kashe kiran. Yana farin ciki ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma bai ji daɗi ba saboda matsalar da cikin ya fara zuwa da ita yana wahalar mishi da mata. Yana murna ya kira Umma. Umma da ke driving ta ɗauka ta ce, "Son, ga ni a hanyar gidan yanzun nan Mansura take faɗa min Fasilat ba lafiya." Ya ce, "I Umma." Yana sosa kai ya ci gaba da cewa, "Ai doctor ta ce she is one month pregnant." Ba tare da jin kunyar maganar ba Umma ta ce, "Alhamdulillah. This is good news. Gaskiya dole ne wa doctor ɗin kyauta. Allah ya raba su lafiya. I'm very happy." Ya ce, "Thank you." Ya rage murya, "Umma, please ki kular min da ita.
Ina nan dawowa anjima da daddare. Umma ta yi dariya ta ce, wato ma ba za ka iya haƙurin 4 days ɗin ba, to ya yi, Allah ya kawo ka lafiya. Ya ce, amin, thank you. Ya kashe kiran yana farin ciki sama-sama, ya fita falo ya je ya zauna kusa da Aisha yana ta murmushi. Aisha ta kalle shi ta ce, ya mai jikin ne? Ganin yana ta dariya shi da ke da patient. Fahad ya jawo ta jikin shi ya ce, da sauƙi, doctor na can na kula da ita. She is 4 weeks pregnant. Gaban Aisha ya yi mummunar faɗuwa, nan da nan zuciyarta ta fara zafi. Sai tunanin baya ya faɗo mata tun da ta ga yadda Fahad ya sha wuya, ita ma ta sha wuya a cikin Amira, shi ya sa ta je aka sa mata implant na 2 years. Bayan 2 years, saboda Fahad ya ƙara jin daɗi, ta koma aka cire aka sa mata na 5 years, wanda shi bai ma sani ba kuma bai damu da rashin haihuwar ba. Sai daga baya ya gane, bai kuma mata faɗa ba. Sai da ya yi 4 years jin zai ƙara aure ta je ta cire, ga shi har yanzu shiru, ba ko alamun cikin. Ga shi Momi ba ta san da maganar ba. Da hana ta za ta yi, ga shi yanzu daga shigowar Fasilat za ta haihu su zama ɗaya. Hawaye suka gangaro mata, ta yi sauri ta share kar ya gani, ta ce, I'm happy, Allah ya ba ta lafiya. Ya ce, amin my heartbeat. Ya mata kiss. Shiru suka yi, Aisha na ta tunani, ita ma so take ta samu cikin nan. Bayan wani lokaci bacci ya ɗauke Fasilat, sai bayan azahar ta tashi. Bata ma san Umma ta zo ta tafi ba. Ta ƙura wa POP ɗin ɗakin ido, sai ta ji kamar motsi a mararta. Ta kai hannu sama ta yi tunanin ko period zai zo. Ta tashi zaune cike da dauriya tana ta ƙoƙarin tashi. Su Mansura suka shigo, Amira ta je ta rungume Fasila tana faɗin, anti, kar ki ƙara ƙyarma irin ɗazun, kin ba ni tsoro. Fasila ta yi murmushi ta ce, ba zan sake ba, princess. Mansura tana fara'a ta ce, sannu anti, ya jikin? Fasila ta kalle ta ta ce, da sauƙi. Mansura ta ce, to me za ki ci don ki samu ƙarfin jiki ki sha magani? Fasila ta ce, bakina babu daɗi, ki haɗo min tea da ɗan lemon tsami in sha. Mansura ta fiddo ido waje ta ce, anti, so kike ki yi kisan kai? Dukkanmu muna ta murna za mu sami baby daga gunki. Fasila ta ce, ban gane ba. Mansura ta yi dariya ta kalli Amira ta ce, tell her. Amira ta ce, Umma ta ce min za ki haifa min ƙani nan da 8 months. Ai dai anti, triplet kika min alƙawari ko? Farin ciki ya mamaye ruhin Fasilat, ita ce ke ɗauke da jinin Fahad. Za ta zama uwa nan gaba. Daɗi ya cika ta. Ganin ta yi shiru Amira ta ce, ko anti? Fasila ta ce, i daughter. Amira ta ci gaba da murna, Fasila ta kalli Lady ta ce, ashe Umma ta zo. Lady ta ce, i, kuma ta ce duk abin da kike so ki ci a faɗa mata. Zogale, goruba, kwakwa, ɗinya, ɗan malele, ɗan wake, ɗan na rogo, lubiya. Fasilat ta yi dariya ta ce, Lady, ba ki da kyau. Tana dariya ta ce, Allah anti, na san abin da masu ciki suka fi so kenan. Fasila ta ce, Umma ba za ta yi wahala ba, ki je ki yi min tuwon semo, miyar kuka, daddawa ta yi yawa a cikin miyar, ƙila na ci. Lady ta ce, an gama uwar triplet. Har ta juya ta dawo ta ce, yauwa anti, kar na manta yaya anjima za su taso, na san za su iso cikin dare. Fasila ta ce, tasowa kuma? Miƙo min wayata. Lady ta miƙa mata wayar ta fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.